وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji aya ta 174 a cikin Suratul Araf. Wannan aya, kamar da muka ji jiya, tana da fuskoki guda biyu. Imam Al'allama al-Sheikh Muhammad al-Aminu Shingiti rahimahullahu ta'ala ya fito da wa'annan ma'anoni guda biyu da wannan aya ta ƙunsa, wanda a jiya muka ji abinda Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya faɗa game da wannan aya ko wa'annan ayoyi tun daga aya ta 172 zuwa 174. Wa idha akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Imam Shingiti rahimahullah ya ƙara fito da cewa malaman tafsiri suna da fuskoki guda biyu wajen fassara wannan aya kamar yadda muka ji a jiya. Yace fuska ta biyu ma'anarta shine al-ijad ko ijad qarn minhum ba'da qarn, sai zama shine ma'anar abin da muka ji a jiya. Wato aya tana nufin Allah maɗaukin sarki ya ta samar da al'ummomi ƙarni bayan ƙarni. Idan waɗannan suka zo suka yi wa'adin da Allah iban masu, su ƙare, su wuce, su mutu, sai wasu su maye bayansu. To wannan ita ce fuska ta farko cikin fuskokin tafsirin wannan aya. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. To sai zama mayewa shi Allah ke nufi da ansar alƙawalin. Wa'annan sun zo sun yi nasu lokaci, sun shuɗe, sun wuce, sun ƙare, wasu su biyo baya. To wannan shi Allah ke nufi da wa idh akhadha rabbuka min bani adama wa min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, mayewar ƙarni bayan wani ƙarni, kamar yadda jiya muka ji ayoyin Ƙur'ani da suka nuna haka, kamar cewa Allah maɗaukin sarki kama an sha'akum min zuriyyati qaumin akhari, kamar yadda Allah ya yi ku, ya halicce ku, ya samar da ku daga zuriyar wasu mutane daban. Sai zama shine ma'anar wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Kuma sai ya zama kamar cewar Allah huwa allazi ansha'akum ko huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, shi yasa ku khala'if, mamaya a cikin ƙasa. Haka sai ya zama shine ma'anar wa ja'alakum khulafa, shi ya sanya ku mamaya. To wannan ita ce fuskar farko. To idan mun ɗauki wannan fuska, to sai kuma wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, sai ya canza ma'ana. A wannan ma'ana sai wa ashhadakum ala anfusikum alastu bi rabbikum, Sai ya zama fitara ce, kamar yadda muka yi bayani jiya. Sai ya zama wannan da fitarar da Allah ya yi su suka gano Allah Ubangijinsu ne. Sai ya zama ansa da suka bayar ta cewa ƙalubala shahidina, sai ya zama ba ta furuci ba ce, ta hali ce. Kamar cewar Allah innal insana li rabbihi lakanut wa innahu ala dhalika la shahid. Kaga wannan ai ba furuci ba ne. Duk da wannan idan muka kalli ayat da ɗaya daga cikin ma'anoninta, sai ya zama innal insana li rabbihi lakanut wa innahu ala dhalika la shahid. To sai ya zama ma'anar la shahid shaida ce ta hali, ba shaida ba ce ta furuci ta magana. Daidai da cewar Allah innama ya'muru masajidallahi man amana billahi, daidai da cewar Allah ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim. To sai zama shahidina ala anfusihim ba wai furuci ba ne, hali ne. To haka nan wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidina. Sai zama shaidar ta hali ce ba ta furuci ba kamar yadda muka ji. Fuska ta biyu a wajen tafsirin ayar shine abin da muka ji. Sai zama ma'anar ayar wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, sai zama ma'anar abin da muka ji a cikin hadisai cewa Allah madaukakin sarki ya fitar da 'yan adam daga tsatson annabi Adam, daga tsatson annabi Adam suna ƙanana kamar kiyashi, sai ya raba su gida biyu, ya mai da rabi 'yan aljanna rabi 'yan wuta, ko mutanen dama 'yan aljanna mutanen hagu 'yan wuta. Kuma sai ya zama zuriyar sama ya fitar da ko ya shaidar da abin da za su samar da cewa alastu bi rabbikum. Sai ya zama wannan ya ce huska ta biyu ga ayat, fitar da zuriyar annabi Adam daga ko kuma shaidar da zuriyar annabi Adam tun suna cikin tsatso wannan alkawali na cewa za su bauta ma Allah, ya yi magana da su kuma suka ansa. To yannan su ne fuskoki biyu da muka ji tun jiya. To idan ya zama fuskar farko ita ce ma'ana, to tana isa ta zama tsaye da hujja a kansu? Eh, tana isa. Domin fitara hujja ce, aiko da manzanni ma hujja ne. Da haka in mun ce wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, yana nufin mayewa. Tun yin zama mayewa ake nufi, Allah ya yi fitara, ya halicci mutane akan fitara, kamar da muka ji hadisai a jiya, hadithin Muslim na Iyad ibn Himar cewa khalaqtu ibadi hunafa, Allah ya ce na halicci bayina akan tauhidi. Da hadithin kullu mauludin yuladu ala alfitra, wani ya sa tsaye masa da hujja. Abu na biyu, halittun Allah sama da ƙasa da abin da ke cikinsu ya isa shaida akan cewa akwai Allah, kuma wannan ya isa shaida akan cewa wanda ya wannan halitta shi kaɗai cancanta a bauta mashi. To wannan bita ne game da abin da muka ji a jiya. Sai kuma cewar Allah maɗaukakin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ci gaba, ci gaba.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. Ka kuma karanta musu labarin wannan mutumin da muka ba ayoyinmu. Fansalaha minha, sai suɓuce daga ayoyin. Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi, sai shaydan ya bi shi, sai ya zama cikin halakakku. Walau shi ina larfa'anahu biha, da mun ga dama da mun ɗaga shi da wa'annan ayoyi da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya dawwama zuwa ƙasa, wato ya bi duniya. Wattaba hawahu, ya bi son zuciyarsa. Fa akhlada fa mathaluhu ka mathalil kalb, misalinsa kamar misalin kare ne. In tahmil alaihi yalhath, in ka kai ɗauki a kan shi zai dinga lallagi. Aw tatruku yalhath, in kuma ka ƙyale shi zai ci gaba da lallagi. Zalika mathalul ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine misalin waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Faqsusil qasasa, to ka ba da kissa, ka ba da kissoshi ire-iren waɗannan da masu kama da su, la'allahum yatafakkarun, domin mutane su yi tunani. Sa'a mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, misalin waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu yayi muni. Wa anfusahum kanu yazlimun, kuma kawunan suka kasance suna zalunta. Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Ma'ad, a cikin Zadul Masir, ya ce wannan aya ita ce mafi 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 wato ayar tafi kowace aya firgitar da malamai masu bin son zuciya. Ba wata aya da take firgitar da malami mai son zuciya, mai bin son zuciyarsa irin wannan aya, don tana nuna illar bin son zuciya. Malami ya bar ilimi ya koma yana bin son zuciya. To duk malamin da a haka in yana da sauran hankali, to wannan aya tana firgita shi, tana ɗaga mashi hankali, domin tana nuni zuwa ga munin ƙarshe da zai yi. Naka malamai sai shiga taitayinsu, riko da ilimi, aiki da shi, kira zuwa gare shi, shi ke kawo ɗaukaka da daraja. Domin Allah ya riga ya gama ɗaukaka malamai, ya gama darajanta su, ya gama bayyanar da kimarsu. Ko dai gwama malamai da Allah ya yi da kanshi da mala'ikun shi, wannan kaɗai ya isa daraja ga malamai. Shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illahu. Wannan kaɗai ya isa daraja ga malamai. Ko kai aka ce maka gwamna ya zo tare da kai, aka faɗi sunanka, aka gwama ka da gwamna, ko aka gwama ka da shugaban ƙasa, ko aka gwama ka da wani babban sarki, kai ka san an darjanta ka, an girmama ka. To balle Allah da kanshi, mahalicin halittu, ubangijinsu, abin bautarsu, ya gwama mutum da kanshi, ai daraja ta samu. Abu na farko kenan. Allah ya ce ya shaida, ya kuma tabbatar da cewa annahu la ilaha illahu, cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, da mala'iku su ma sun shaida. Wa ulul ilmi, da malamai ma'abuta ilimi su ma sun shaida. Ai girma ya samu. To me malami ke nema sama da wannan? Har ya bar ilimi ya bi son zuciya, ya bar ilimi ya bi shugabanni masoya son zuciya, ya bar ilimi ya bi mutanen, ya bi gama garin mutane don neman wani abu na duniya. Wace lalata ta kai ga wannan? Kai da kake da daraja, kake da wannan matsayi. Abu na biyu, Allah maɗaukin sarki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ku kashe wutar, ku kunna injin. Don haka idan malami ya lalace, ya koma yana bin son zuciya, Ya koma yana da kwaɗayin abin duniya, to ya kai kan shiga halaka, ya kai kan shiga halaka. Don mun ga mun ji wannan aya, gashi wani mutum Allah ya bashi ayoyinsa, ya bashi ilimi, ya mutunta shi, ya girmama shi, ya darajanta shi, ya ɗaga daraja ta da ilimi. Ko mai ilimi ana shawarsa, domin ilimi abu ne wanda baya karewa, ba kamar dukiya ba ne, ba kamar mulki ba ne. To mai shi yana da girma dawwamamme, matuƙar ya riƙe shi, ya yi aiki da shi, ya yi kira zuwa gare shi. Duniya ko tana karewa, ana samu, ana rasawa, mulki ma haka. To mai ilimi wanda ya bar ilimi ya bi son zuciya don neman abin duniya, wannan aya tana ɗaga masa hankali. Domin shi gashi Allah yana cewa watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina, karanta masu labarin wanda muka ba ayoyinmu. Wannan mutum waye? Wani mutum ne wannan? Wani mutum ne wannan? Allah maɗaukin sarki ya dunkule sunan shi saboda sifar ta shafi duk wanda ke da irinta. Wato wannan abin da Allah ya faɗa don ya shafi duk wanda ke da irin wannan sifa ɗin. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka bai tsaya faɗi sunan shi ba. Wannan kuma yana cikin mubhamatul Qur'an. Wannan ya haifar da maganganun malamai wajen fito da sunan wannan mutum, har suka yi magana ɗaiɗai har shida, kamar yadda Ibn al-Jauzi rahimahullah ta'ala ya ambata. Cikin abin da suka faɗa sun ce shine abin da muka saba da shi, muka san shi, cewa Bil'am ne bini Abur, ko Bil'am Ibnu Ba'ura, ko Bil'amu Ibnu Ba'ura. Wannan shine abin da ya fi shahara, wanda mafi yawan malaman tafsiri suka tsaya a kan shi. Na biyu sun ce wani mutum ne da aka yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umayya ibn Abi Salt. Duk da wasu malamai sun ce cewa Umayya ne kawai don yana da sifa ne irin wannan, ma ba wai shi ake magana ba. Domin Umayya ibn Abi Salt masani ne wanda ya tara ilimi, kuma Allah ya bashi hikima da sani, amma ya subule daga ilimin da Allah ya bashi da hikima da Allah ya bashi, sai ya zama abin da wannan aya ta faɗa ta dace da aikin shi, amma ba wai shi ne sanadiyar saukar wannan aya ba. Haka abin da suka faɗa na cewa shi ne Abu Amir Ar-Rahib, da abin da suka faɗa na cewa wani mutum ne cikin Bani Isra'ila wanda yake da mata, mata ta roƙe shi kaza, ya roƙi Allah kuma Allah ya bata. Da dai irin waɗannan maganganu masu kama da tatsuniya, ko cewa wani munafiki ne cikin munafukan da aka yi. To ina maganganu ko kuma ɗaukar ayar a buɗe, wannan shine cikon magana ta shida wajen ayyana wane ne Allah ke nufi da ka ba su labarin wanda muka ba ayoyinmu, sai su ɓule daga ayoyin wane ne. To wajen tantance sunan wane ne aka yi wa'annan maganganu har guda shida. Amma shi kanshi Ibn al-Jauzi a ƙarshe cewa yi abin da ya fi shahara shine Bil'amu ɗan Ba'ura, wanda wani mutum ne aka yi cikin Bani Isra'ila, wanda ana cewa an ce wai ya yi karatu wajen Annabi Musa. Ƙarshe Annabi Musa ya tura shi zuwa wani gari domin ya je karanta da mutanen garin. To ƙarshe Annabi Musa ya je yaƙar mutanen garin, sai suka neme shi da ya yi wa Annabi Musa bakar addu'a kada ya samu damar shiga garin, ballantana ya yaƙi mutanen garin. Abin da ya fi wannan mamaki, wai cewa wai annabi ne. Ya za annabi Allah ya lalace? Ai ba zai yi ba. Allah madaukakin sarki ya ce Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan Wa minan nas. Ya Allah zai istifa'i ya zaɓi mutum a matsayin annabi manzo kuma ya dawo lalace? A hankali ma bai zai karɓi wannan ba, ba zai karɓi wannan ba. Kawai dai malami ne masani wanda Allah ya bashi ayoyinsa. Haka maganar ayoyi, me Allah ke nufi da atainahu ayatina, mun bashi ayoyinmu? Me Allah ke nufi da wannan? Sun ce wanda wannan shi ma shi ya fi shahara cewa ayatina da Allah faɗa a nan yana nufin al-ismul a'zam, ya bashi sunan Allah al-a'zam, ismullahi al-a'zam, wanda mu a wurin mu Ahlus sunna ismul a'zam shine abin da manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce ismullahi al-a'zam yana cikin surori guda uku: suratul Baqara, Ali Imran, suratul Taha. A cikin Baqara Allah ya ce Alhayyul Qayyum a cikin ayatul Kursiyyu. To Alhayyul Qayyum shine ismullahi al-a'zam. A cikin Ali Imran Allah ya ce Allahu la ilaha Allah, Allah ya ce alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A cikin Taha Allah ya ce wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum. To al-hayyul qayyum shine ismullahi al-a'zam. Duk da wasu malamai na tafiya akan cewa ismullahi al-a'zam shine Allahu, amma abin da ya tabbata ya inganta wannan shine daga manzon Allah kai tsaye. Ismullahi al-a'zam yana cikin surorin nan guda uku: Baqara, Ali Imran, Suratul Taha, a cikin wannan ayoyi da muka ji. Da haka da wannan mun gano kenan ismullahi al-azam shine me? Al-hayyul qayyum. Al-hayyul qayyum shine ismullahi al-azam. To sun ce Allah ya sanar da wannan sunan Allah al-hayyul qayyum. Kuma yawaita cewar manzon Allah ya hayyu ya qayyum da rahmatika astaghith yana ishara zuwa ga wannan. Da haka ismullahi al-azam shine Allahu, shine al-hayyul qayyum. Da wasu abubuwa da malamai suka faɗa daban-daban. To an ce atainahu ayatina yana nufin wannan Allah ya bashi sanin ismullahi al-azam. Abu na biyu, sun ce Allah ya san da shi littafi ne, allamahu kitaban min kutubillah. Allah ya san da shi wani littafi cikin littattafan da Allah ya saukar. Wannan ba abin mamaki ba ne, domin Allah ya saukar da littattafai da yawa. Don ya sanar da wani cikin halittunsa wani littafi cikin littattafansa bai isa abin mamaki ba. Abu na uku, sun ce an ba shi annabta, wanda wannan magana ita ce mafi raunin maganganun nan wajen fassara atainahu ayatina. Domin bai yiwuwa Allah ya ba mutum annabta ya zama annabi kuma ya dawo ya lalace, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan annabta zaɓen Allah ne kamar da muka ji a cikin waccan aya. Abu na huɗu, suka ce atainahu ayatina, mun ba shi dalilai na sanin tauhidi. Wannan ma bai zama abin mamaki ba, don sanin dalilan tauhidi suna da yawa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Da haka tauhidi dalilansa suna da yawa. Ga sammai nan da kasai, ga itace da duwatsu, ga mutane da abin da ke cikinsu, wafi anfusikum afala tubsirun. Ga sauran halittun Allah nan daban-daban, addalata ala tauhid, ga rana da wata, ga taurari, ga dare da yini, duk waɗannan ayat ne addalatu ala tauhidillah. Duk dalilai ne da ke nuna cewa Allah ne kaɗai abin bauta. Da haka in an ce atainahu ayatina yana nufin dalilan tauhidi, bai zama abin mamaki ba. Haka abu na biyar cikin abin da suka faɗa na cewa atainahu ayatina yana nufin ilimi na sanin littattafan Allah, shi ma wannan bai isa abin mamaki ba. Don haka kalmar atainahu ayatina, mun ba shi ayoyinmu, duk waɗannan abin da muka faɗa suna shiga in ban da abu ɗaya, shine me? Shine annabta. Bai yiwu a ce an ba shi annabta ya zama annabi kuma ya dawo ya lalace irin wannan lalacewa da Allah ya faɗa, ba zai yiwu ba. Da haka dai wannan mutum in mun nemi mu san wane ne, in har mun nemi mu san wane ne, wanda ba lalle ba ne, ba kuma zai wani amfanar da mu ba sanin wane ne. Bil'amu ne ɗan ba'ura, wani ne wanda ba shi ba. Wannan ba shi ne muhimmi ba. Muhimmi, abin da ya fi muhimmanci mu sani shine Wannan sifa ta mugun malami. Shikenan. Daɗa kowane malami ne, a can ne aka yi shi, a yanzu ne, a can ne, ko ma ya mugun dai malami shi ake nufi. Daɗa Bil'amu ne ɗan Ba'ura, wanda wannan shine mashahurin abin da malaman tafsiri suka faɗa, ko wa shi ba ne, ko wani ne dai, ko ma dai wane ne, siffar ita za mu kula da ita don kowa ya hattara. Duk wanda Allah ya bashi ilimi ya hattara kada ya zama shi. Atainahu ayatina fansalaha minha, sai ya subule daga ayoyin. Ka je irin wannan ta'abiri na Ubangiji, ya yi amfani da kalmar fansalaha, bai yi amfani da kalmar fataraka, bai yi amfani da fataraka ba, bai yi amfani da fa'ahmala ba, sai amfani da fansalaha don ka gano aibin wannan malami. Don kalmar fansalaha tana nuni zuwa ga wato ya fice daga ilimin, ya bar ilimin gaba ɗai, kamar yadda macijiya take yin ko maciji yake yin salunta, ya fita daga fatar jikin shi gaba ɗai. To haka shi ma wannan ya bar ilimin gaba ɗai. Don haka fa atba'ahu shaytanu, sai shaidan ya bi shi, ya samu abokin tafiya, ya zama shugaba. Shaidan ya bi shi, fakana min al-ghawi, sai ya zama cikin al-ghawi. Kalmar ghawin tana ɗaukar ma'anoni biyu, ko dai ad-dallin ko al-halikin, ko duk ma'anarsu ɗaya. Tana ɗaukar ma'anonin nan guda biyu. Fakana min al-ghawin ay min ad-dallin, fakana min al-ghawin ay min al-halikin. Domin su suka zama halakakku, batattu. Daka duk wanda ka faɗa ya zama cikin batattu, ya zama cikin halakakku. Wannan aya tana ɗaukar, kuma irin wannan aya ta maimaito a cikin Qur'ani. Sai Allah ya ce kuma walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun ga dama da mun ɗaga shi da waɗannan ayoyin. Ɗaga shi tana ɗaukar ma'anoni biyu. Ɗaga shi da ayoyin ta hanyar fifita shi, darajanta shi, kamar yadda Allah ce yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga darajojin muminai, yana ɗaga darajar muminai, yana ɗaga darajojin masu ilimi. To da Allah ya ga dama da ya ɗaga daraja ta, sai ya fice, ilimin shi ya yaɗu, ilimin shi kuma ya wanzu. Domin wani ita ce ɗaukakawan, a karɓe ka, a yadda da kai, sannan a yaɗa iliminka ya bazu, ya yaɗu, ya zama ko babu ka ilimin na yaɗuwa yana tafiya. Wannan ita ce darajantawa, ita ce ɗaukakawa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana wanzar da ayyuka da ilimin mutane wanda ya ga dama. Kamar kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata al-insan inqata amalu illa min thalath: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. To wannan shine ɗaukakawa, a masa muwafaka da karantarwa da yin aiki da baza da yaɗa ilimi, sannan ilimin ya wanzu ya ɗore. To sai ya zama shine ma'anar walau shi'ina la rafa'nahu biha. Zai iya kuma zama walau shi'ina la rafa'nahu biha, sai ya zama biha ɗin nan tana da ma'anar anha, la rafa'nahu anha, kamar yadda wasu malaman tafsir suka fassara, kamar yadda kuma Ibn Jauzi ya kawo. Sai ya zama wato da mun ɗage shi daga kafirci, mun raba shi daga kafirci wanda ya yi. Amma da fuskar farko ta fi bayyana wajen ma'anar walau shi'ina la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard. Akhlada kamar da ka san ma'anarta, nan ma haka ma'anar ta zo, ya dawwama zuwa ƙasa. To sai dai ƙasa a nan tana nufin duniya, duniya ake nufi. Akhlada ya dawwama, ila al-ardi zuwa duniya. Duniya ya nema da abun da ya sani na ilimi, kamar da bayanin wannan zai zo.
Wattaba hawa, ya bi son zuciyarsa. Fa mathaluhu ka mathalil kalb in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. To ko babu wata illa irin bin son zuciya. Dan bin son zuciya yakan bautar da mutum ga wani Allah. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'i wa basari faman yahdihi min ba'dillah. To bin son zuciya illa ne babba. Shi yasa Allah ya tsarkake annabi daga wannan. Yace ma dalla sahibukum wa ma hawa. Ya tsarkake shi daga jahilci, ya kuma tsarkake shi daga bin son zuciya. To bin son zuciya illa ce babba. To ga wannan mutum ya fada a cikin wannan. Wattaba hawahu. To sai Allah ya siffanta shi da kare. Yace fa mathaluhu, misalinsa ka mathalil kalb, kamar misalin kare ne, in tahmil alaihi, in ka mai ɗauki ka je zaka buge shi ko zaka kore shi da ƙarfi, sai ya gudu, yalhath, yana lallagi. Aw tatrukuhu yalhath, in ma ka bar shi zaune cikin hutu, cikin ma AC, sa kare cikin AC, sai ya gana wannan lallagin, yana fitar da harshe, yana kakkarwa. To haka lamarin kare yake. Imamu Muhammad ibn Muhammad al-Amin Shingiti ya ce Allah maɗaukin sarki ya buga wannan mummunan misali, wanda abin da Allah ya saba ba da kyakkyawan misali, misali mai daraja, mai kima, mai muhimmanci. Wannan shine misalan da Allah yake bayarwa. Ka duba misalan Qur'ani wanda Allah ya dunkule ya ce wa tilkal amthalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. To duk misalan Qur'ani zaka masu kyau ne, amma wannan bai hana ko ka ce mafi yawan misalan Qur'ani masu kyau ne. Ka duba Qur'ani ka gani tun daga Bakara, misalan da Allah ta bayarwa za ga mafi yawa masu kyau ne. Amma wannan kuma bai hana Allah ya ba da wasu misalai munana ba don jawo hankali da faɗakarwa da ilmantarwa. To da haka ya buga misali wannan mai muni ga wannan mummunan malami, ga wannan mugun malami. Sai Allah buga misali da mummunan misali gare shi, shine misalin kare. Fa mathaluhu ka mathalil kalb in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Wannan mummunan misali ne. Sannan Allah ya ba da misali da kuda. Kaga dai kare mummunan abu ne, shi yasa ma annabi hana aje shi, ya hana renon shi, in ba wanda zai ja ma dan adam amfani ba. Daga karen farauta sai karen gadin gona sai karen gadin dabbobi, ma ba shi ba, kare yana da illa. Har ya kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani karen ma shaidan ne. Kwarai, kare yana yanke sallah saboda muninsa. In kai sallah ba sutura, kare gitta zai yanke maka sallah, sai ka sake sabo ya kama ka sake sabo sallah, kamar da ya tabbata a cikin hadisi. Da haka kare yana da illa, yana da muni, duk da amfanin shi, amma ɗan amfanin kaɗan ne in an auna da munin kare. Kaga dai ga abin da ke cikin bakin shi, ga guba, ga ƙwayoyin cuta da ke cikin harshen shi. Shi yasa an yi lallaga a cikin kwano ko ƙwarya sai an wanke so bakwai, kuma ma sai an haɗa da ƙasa in ana so ƙwayoyin cutar su mutu. Duk abin da aka sa wanda ba ƙasa ba, ba za su mutu ba. Ga rage lada. Da haka kare abu ne mai illa, mai muni. To sai Allah ya siffanta wannan mugun malami da kare. Sannan cikin abubuwan da ba su da wata kima ko ba su da wata daraja akwai kuda. Kuje bai da daraja, bai da kima, duk da halitta Allah ne, amma yana tare da wata illa, yana tare da wata guba. Shi yasa annabi ce in ya fada cikin abin sha a done shi a fitar da shi, saboda akwai guba a abin nan ɗin shi, fiffiken shi ɗaya, akwai waraka kuma a cikin fiffiken ɗaya. Kaga yana cikin dai abubuwa masu aibi, amma Allah ya buga misali da shi. Ya ce ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u la wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'fa at-talib wal matlub. Duk da zaman kuje misali wani abu kaskantacce bai hana Allah ya buga misali da shi ba.
Don ya nuna wato ƙasƙantar duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, wato musamman gumaka da ake bauta, don Allah ya nuna ƙasƙancinsu, sai buga misali da wani abu ƙasƙantacce, ya ce ko shi ba su iya halitta. Ba wannan ba, da zai cire masa wani abu cikin abincinsu ya yi hira, ba su iya karɓo shi abin da ya cire ɗin. Da'uf at-talib wal matlub, at-talib wal matlub, dukkan su da'uf. Da haka kenan bautar wani Allah rashin tunani ne, rashin hankali ne. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a? Hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Ta dan me kake bauta abin da bai amfani, wanda ko kuje bai iya halitta, ko kuje bai halitta? Kuma kaka ɗauke wai gunki kawai ake nufi da bai iya halitta kuje. Wallahi ko mala'iku ba su halitta kuje. Ko mala'ikun Allah in za su tattaru gaba ɗansu, wallahi ba su iya halitta kuje. To da haka ashe kaga mala'iku ba abubuwan bauta ba ne, ba su cancanta a bauta musu ba. Haka annabawa da manzanni tare da shugabansu cikamakinsu, in sun haɗu gaba ɗai ba su iya halitta kuje. Kuje da irin wannan na Allah ba mai iya halitta ta cikin annaba da manzanni. Haka waliyai, shehunnai, mala'iku, mutane salihai, duk wani mutum komai nagartarsa, la ya khluqu dhubaban wala wajtama'u la. Da haka Allah ne kawai abin halitta. Hada khalqullah, Allah ne kawai abin bauta. Hada khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Akwai ne da yake halitta wanda ba Allah ba? To tunda ba mai halitta sai Allah, shi kuma ya halicci kowa da komi, to shi kaɗai ya kamata, shi kaɗai ya wajaba a bauta mai shi kaɗai. Sannan Allah ya buga misali da gidan gizo-gizo. Allah ya ce wallazina tad'una min dunillahi wallazina ittakhadhu min dunillahi awliya, mathalu allazina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathali ankabut ittakhadhat bayta wa inna awhana albuyut labaytul ankabut law kanu ya'lamun. To bai hana kasancewar Allah yana buga misalai da abubuwa masu kima da abubuwa masu daraja, bai kuma hana ya buga misali da abubuwan da ba haka ba don ya fito da abin da yake so ya karantar da mutane. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah bai jin kunya buga misali da komi komi ƙarancin abu, ko da sauro ne, Allah bai jin kunya ya buga misali da shi. Domin buga misali shine a baka wato a fito maka da abubuwa fili ka gane. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimu. To fito da abubuwa fili, fito da su ƙarara don kowa ya gansu, ya ji su, ya fahimce su, ya gane su, shine hikimar buga misali. Shi yasa muka dawo cikin sunna, za mu ga hadisai da yawa manzo Allah ya ta buga misali, har sai da wani malami ya rubuta littafi akan wannan, ya samu littafin suna Amsalun Nabawiyya, Amsal Annabawiyya, misalan da annabi ta bugawa. To a nan Allah ya buga misalin wannan malami da kare, ga can kuma ya buga misali da kuda don ya nuna raunin duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba. Ya kuma buga misali da gidan gizo-gizo don ya nuna raunin bautar wani wanda ba Allah ba, kuma bautar ba ta da amfani gare shi. Haka Allah ya buga misali da jaki dolo, Allah ya buga misali da shi don ya nuna dolantakar malamai da ba su aiki da ilimi ƙwarai. Allah ya ce mathalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathal himari yahmilu asfara. To haka hadda jaki dolo an buga misali. To irin wannan misali duk Allah na yin su don mu gane abin da yake nufi. Kware malami da ilimi da fahimta da ganewa, Allah masa baiwa, amma kuma bai aiki da ilimin. To kamar jaki ne da yake ɗauke da kayan littattafai. To duk kaga irin wannan misali za su baka ilimi, su wayar da kanka, su gane da kai abin da Allah ke nufi da abubuwan da ya buga misali da waɗanda aka buga misalin dan su. Allah sa kun gane wannan magana.
To wannan shine dalilin buga irin wannan misalai a cikin Alkur'ani. Zalika mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayatina. Kuma irin wannan mummunan misali na mutum ya zama kamar kare, to misali ne na waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu. Faqasusil qasasa la'allahum yatafakkaru. Ka buga misali, ka ba da kisoshi don su yi tunani. Sa'a mathalan liqaumin alladhina kadzabu bi ayatina wa anfusahum kanu yadhlimun. Qala Ibn Kathir rahimahullah, qala Abd Razzaq, حدثنا الثوري عن ثوري عن الأعمش ومنصور عن أبي الضحى عن مسروق عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في قوله تعالى: واتلو عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الآية. قال: هو رجل من بني إسرائيل. عبد الله بن مسعود cikin maganganun da aka yi na tantance da fitar da sunan wannan mutum, wane ne wannan mutum da Allah ba da wannan mummunan misali da shi, ya buga misalin kare da shi, ya kuma ce ya subule daga ayoyin Allah. Shin wannan mutum meye sunan shi, wane ne shi? Cikin abin da aka samu, an samu Abdullahi bin Mas'ud ya ce wani mutum ne cikin Bani Isra'ila, wa yuqalu lahu Bal'am bin Abrur ko Bal'am bin Abar, Bal'am ne ibn Abar. Wa kaza rawahu Shu'ba wa ghayru wahidin an Mansur bihi. Wa qala Sa'id ibn Abi Uruba عن قتادة عن ابن عباس رضي الله عنهما: هو صفي بن راهب. وقال قتادة وقال كعب: كان رجلا من أهل البلقاء. To bayan tantance sunan wane ne, sai kuma tantance a wani gari yake, shine ya ce min ahlil Balqa. Wa kana ya'lamu al-ism al-akbar wa kana muqiman bi Baitul Maqdis ma al-Jabbari. Yana kuma cikin Baitul Maqdis, a garin nan da aka yi manyan mutanen nan wanda aka ta kisoshi akan bayanin girmansu da ƙarfinsu, wanda duka labarai ne na Bani Isra'ila. Wa qala al-Aufi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma: huwa rajul min ahli al-Yaman. A wata ruwaya Abdullah ibn Abbas ya ce wani mutum ne cikin mutanen ƙasar Yaman. Yuqal lahu Bal'am, atahu Allahu ayatihi fatarakaha. Bal'am ne wanda Allah ya bashi ayoyin Allah, ya bar su, ya bar aiki da su. Wa qala Malik ibn Dinar: kana min ulama'i Bani Isra'il. Malik ibn Dinar ya ce yana cikin malaman Bani Isra'il. Wa kana mujabud da'wa, kuma ya kasance ana karɓar addu'arsa. Yuqaddimunahu fi shada'id, suna zuwa su nemi addu'a tai idan ana cikin tsanani. Ba'athahu Allahu nabiyullahi Musa ila maliki Madyan yad'uhu ila al-islam, yad'uhu ila Allah. Wai Annabi Musa ya aike shi zuwa ga Madiyan domin ya kira su zuwa ga bautar Allah. Ba ka ta'ahu wa ata, sai ba shi cin hanci. Fattaba addinahu wa taraka dina Musa, sai ya bar addinin wannan, ya bar addinin Annabi Musa, ya bi addinin wannan sarki. Wa qala Sufyan ibn Uyayna an Husayn an Imran bin al-Harith an Ibn Abbas radiyallahu anhuma: huwa Bil'am bin Ba'ura. Wa kadha qala Mujahid wa Ikrima. Wa inna duka sun ce Bil'amu ne dan Ba'ura. Wa qala Ibn Jarir: haddathani al-Harith, حدثنا عبد العزيز، حدثنا إسرائيل عن مغيرة عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: هو بالعام. أنا شوى بالعم، أنا شوى بالعام. وقال ثقيف: هو أمية بن أبي صلت. Duk wannan dai mun ji su a baya, ko mun ji cewa magana tantance sunansa magana ce da ta kai magana shida. An ce wane ne, an ce wane ne, an ce wane ne, kamar yadda Ibn al-Jauzi ya cirato wannan a cikin Zadul Masir. Wa aghrab bal ab'ad bal akhta man qala qad kana utiya an-nubuwwata fansalakha minha. Ibn Kathir ya ce abin da yafi zama kuskure shine cewa da ake wai annabi ne, daga baya ya subule daga annabta. Wannan magana barna ce, kuma wannan barnar hakahu Ibn Jarir an ba'dihim wala yasih. Ibn Jarir Tabari, shugaban malaman tafsiri, ya hakaito wannan daga wasu malamai cewa wai annabi ne, amma wannan magana ba ta tabbata ba, ba gaskiya ba ce, don abin da muka ji a baya. Wa qawluhu ta'ala, cewar Allah madaukakin sarki, fa atba'ahu shaytan, ay istahwadha alaihi wa ghalabahu.
Shaidan sai ya rinjaye shi, shine ma'ana fa atba'ahu, ai istahwaza alai wa ghalabahu. Kaga mu da yawa muna faɗin cewa fa atba'ahu, sai mu ɗauki bi ne da aka shi ya zama shugaban ma shaidan. Ai shaidan bai da shugaba wajen batar da mutane, shi ne shugaban masu batarwa. Da aka fa atba'ahu ba yana nufin ya bi shaidan a matsayin ya zama shugaban shaidan ba. Shaidan bai da shugaba, shi ne shugaban duk karkatattu, lalatattu, batattu, halakakku. Da aka fa atba'ahu istahwaza alai ghalabahu wa ghalabahu, shaidan ya rinjaye shi. Dan batan wa ya sa shi a cikin batan? Wa ya kai shi ga batan? Shaidan ne. Da aka bi ba yana nufin ya zama shugaba ga shaidan ba. Wa ghalaba ala amrihi, ya rinjaye al'amarinsa. Fa mahama amarahu imtathal. Kenan waye shugaba? Duk lokacin da shaidan ya umarce shi zai bi shi. Waye shugaba? Kaga shaidan. Wa ata'ahu, zai ma shaidan biyayya. Waye shugaba? Falihadha qala, da haka Allah ya ce fa kana min al-ghawi. Kaga ko shaidan ya riga shi samun gawaya, shaidan ya riga shi samun halaka. Da haka yanzu shi da ya bi shaidan fa atba'ahu shaidan, da ya ce fa atba'ahu shaitan, yana nufin ya rinjaye shi, ya halakar da shi, ya mai shigo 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 ba zurhi har ya halaka shi. Fa kana min al-halikina ha'irin alba'irin. Da haka ya zama cikin halakakku, cikin ɗibgaggu, cikin karkatattu. Wa qad warada fi ma'ana hadha al-hadith, ma'ana hadhihi al-aya, hadithun rawahu الحافظ أبو يعلى الموصلي في مسنده، حيث قال: حدثنا محمد بن مرزوق حدثنا محمد بن بكر عن الصلت ابن بهرام حدثنا الحسن حدثنا جندب البجلي في هذا المسجد أن حذيفة يعني بن اليمان رضي الله عنه حدث قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مما أخاف عليكم رجل قرأ القرآن. Har zuwa ƙarshen hadisi. Wato wannan hadisi yana da hadisai masu ma'anar shi daban-daban wanda sun tabbata cewa annabi na ji mana tsoron malamai halakakku, karkatattun malamai. Wa qawluhu ta'ala, cewar kuma Allah madaukin sarki: walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawa. Da mun ga dama da mun daga shi da wa'annan ayoyi, sai dai shi ya dawwama a duniya, wato ya nemi dawwama a duniya da jin daɗin duniya. Wattaba'a hawa, ya bi son zuciyarsa. Qauluhu ta'ala, cewa da Allah yi: walau shi'na la rafa'nahu biha. Ma'ana wannan shine ai mala, ai la rafa'nahu min at-tadannus an qadurati dunya bil ayati allati atainahu iyaha. Da mun ga dama da mun ɗauke shi, mun ɗage shi daga ƙasƙancin duniya, tunda shi ya zaɓa. To da mun ga dama da mun ɗage shi daga wannan ƙasƙanci, daga wannan wulaƙancin na karkata zuwa ga duniya da ayoyin da muka bashi. Walakin nan sai dai shi, kaga wannan yana nuna mana kenan duk wanda ya ɓace shine sanadiyar ɓatan kanshi, shi kuma ya ɓatar da kanshi. Da haka sai Allah ya ce walakin nahu. Kaga kenan zuciya ita Allah ke amfani da ita. In Allah ya san kai mutumin kirki ne, kana da niyya kyakkyawa, wallahi ba zai tozartar da kai ba, wallahi ba zai halakar da kai ba. In ka ga mutum ya tozarta, ya halaka, ya tambare, ya lalace, ya dawo ya bar gaskiya, dama asali zuciya ce ba mai kyau ba. Ko da ya nemi ilimin ba da kyakkyawan niyya ya neme shi ba, ko da ya shiga harkar da'awa ba da kyakkyawan niyya ya shige ta ba. Bai yiwuwa Allah kana da kyakkyawan niyya ya kuma batar da kai, wallahi bai yiwuwa, bai yiwuwa. Shi yasa da Mamman Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa mutum zai ta aiki yan aljanna, sai dab da shiga aljanna sai ya canza sheka, ya yi aikin yan wuta. Ai manzo Allah ya faɗi sanadiyya, ya ce fi ma yabdu lin nasi. Da yawa mutum zai yi aikin aljanna ga abin da yake bayyana ga mutane, amma shi Allah ya sani a cikin zuciyar. Kwarai. Ku kuke ganin mutumin kirki ne, ku kuke ganin salihi ne, ku kuke ganin malami ne, ku kuke ganin kai ai Allah ya bashi ilimi, amma shi Allah ya san manufar shi. Shi yasa gobe kiyama mutane uku za a fara hura wuta da su. Na farkon su malami wanda Allah ya ba Qur'ani, ya ba shi ilimi, za a zo da shi gobe kiyama. Allah ya ce mashi: na baka Qur'ani, na san da kai Alqur'ani, na baka ilimi, me kai da shi? Ya ce: ya Allah, na karanta Qur'ani, na san shi, na koye shi, na iya shi, na kuma koyar da shi, na karanta da shi. Allah ce: ƙarya kake yi, kai dai ka karanta Qur'ani, ka nemi ilimi dan a ce malami ko dan a ce makaranci. To an riga an faɗa. Sai Allah ya sa mala'iku su ja shi kan fuska ta zuwa wuta. Sai a zo da Mai kuɗi shi ma a tambaye shi, a gaya mashi, na wadata ka, na yalwata maka, na baka yalwa, me kai? Sai Allah, na yi kaza, na sadar da zumunci, na yi taimaki addini, na yi kaza. Allah ce ƙarya haka, kai dai kayi don a ce mai kyauta, an kuma ce. Shi ma a umarci mala'iku su ja shi kan fuska ta zuwa wuta. A zo da mujahidi, Allah ya gaya mai irin zaruntakar da ya bashi da ƙarfin da ya bashi, ya yi amfani da shi. Ce Allah, na yi jihadi, na yi yaƙi saboda kai don ɗaga addininka. Allah ce ƙarya kake yi, kai dai ka yi don a ce zarumi, jarumi, an kuma faɗa shi kenan. Shi ma shi ya umarci mala'iku su ja shi zuwa wuta. Allah kiyashe mu, Allah kare mu ya Allah. To da haka Allah ya ce walakinahu shi akhlaja ila al-ard, ai mala ila zinatid duniya, ya karkata zuwa ga rayuwar duniya, wa zaharatiha wa aqbala ala ladhatiha wa nu'imiha. Adon duniya ya biye ma, ya zaɓi jin daɗin duniya ɗan kaɗan akan jin daɗin lahira mai dawwama. Wa gharrathu kama gharrat ghayrahu min ghairi ulil basair wan nuha. Duniya ta ruɗe shi kamar yadda ta ruɗe waɗanda ba su da hankali. Wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kar ku kuskura rayuwar duniyar nan ta ruɗe ku, don ba komai bace wallahi. Ku tsaya ga addini, ku riƙe addinin Allah. Wa qala Abu Zahiriya fi qawlihi ta'ala walakinahu akhlada ila al-ard, qala tara'a lahu shaytan ala ghalwatin min qantarati Banyas fasajadat lahu fasajadat al-himaratu lillah wa sajada Bil'am lishaitan. To wannan yana cikin abubuwan da aka faɗa na tarihin fitinar wannan malami. Da an faɗi tarihi wanda malaman tarihi da sira suka faɗa game da sanadiyar halakar wannan malami. Cikin abin da suka faɗa sun ce wai lokacin da Annabi Musa ya kawo hari a ƙasar da wannan mutum yake ciki, wasu ma suna cewa bayan wucewa Annabi Musa ne aka yi wannan mutum. Duk ma dai da al'amarin yake dai an yi shi a zamanin Annabi Musa aka yi shi, a zamanin annabawan da suka zo bayan Annabi Musa aka yi shi. Duk ma yadda dai abin ya faru, an ce wai Annabi Musa ya kai yaƙi a wani gari da wannan mutum yake ciki. To mutanen garin sun san Annabi Musa, sun san ƙarfin Annabi Musa, sannan sun san yawan da Bani Isra'ila suke da shi. Da haka sun san zuwan Annabi Musa a garinsu barazana ce, lallai za a ƙarar da su. A wata ruwaya ta wannan kissa an ce wai mutanen garin su ne suka zo wajen shi wannan Bil'amu ɗan Ba'ura, suka neme shi da ya roki Allah ya halaka Annabi Musa da Bani Isra'ila. Ya ce kai kai kai, babban magana, annabin Allah wanda ke tare da mala'iku za ku neme ni in yi addu'a Allah halaka shi? A wallahi ba dai ni ba. Wai suka ci gaba da matsa mashi, suka dinga bashi hanci, ƙarshe har ya karkata ya yadda. A wata ruwaya ta wannan kissa an ce wai sarkin garin shi da kan shi ne ya ce masa ya yi addu'ar. Shi ma ya ce masa ina annabin Allah zama addu'a wanda ke tare da mala'iku. Ƙarshe sarkin ya ce to wallahi ko dai ka yi addu'ar ko in kashe kai in rataye ka in tsire ka. Wai sai ya ji tsoro. To wai ƙarshe dai sai ya fita wajen gari, tun da garin na da ganuwa. Ta cikin garin, cikin ganuwar, sai je hawa wani babban dutse inda zai hango mutanen Annabi Musa. To yana tafiya zuwa wajen wannan dutsen, yana kan jakin shi, sai ya ga jakin bai tahiya. Gashi an kawo duci amma jaki ya ƙi tafiya. Shine dinga bugun jakin. Da abin ya kai ya kawo jaki ya ce mai wai don me kake buguna? Ba ga abin da aka gabana ba ne hala. A wata ruwaya wai ya ce masa mala'iku ne a gaba ne, a wata ruwaya ya ce ga wuta nan gaba ne, gashi nan dai.
Ƙarshe dai har jakin sai dai mai magana, ya gaya mashi cewa ga abin da yake gani wanda shi hana shi. Amma wai duk da haka Bil'amu dan Ba'ura wai sai ya bar jakin, ya hau dutsen da ƙawawun shi, ya je hango Annabi Musa. Mutanen gari ko suna baya. Sai fara addu'a, ya daga hannu yana addu'a. Amma Allah wai da ikonsa, Allah wai da ikonsa. Ku fahimci magana ina faɗa muku ne, abin da ba wai lalle ba ne ya zama haka yake. Shi yasa nake ce muku wai wai. Sai fara addu'a, yana addu'a, in ya ce ya Allah ka halakar da Annabi Musa da mutanensa, to maimakon a ji haka sai Allah ya juya harshen, sai ya ce ya Allah ka halaka mutane na, ka halaka sarkin garinmu da mutanen garinmu. In ya ce ya Allah ka taimaki mutanen garinmu, sai harshe ya juya, sai ce ya Allah ka taimaki Annabi Musa da bani Isra'ila. Mutane suna ji. Bil'amu ya wannan al'amari, mun nemi kai mana addu'a amma kana addu'a a kanmu. Ya ce wallahi matsala ce, harshen ne ya juye, ba yadda zan iya yi, haka dai Allah ya kaddara haka zai faru. Da haka yana tabbatar maku, ya ce yana tabbatar masu da shi dai kam ya lalace, ya bani ya lalace, ya rasa duniya, ya rasa lahira. To sun ce wai wannan shine sanadiyar bacewar wannan malami. Sannan Allah ya ba da wannan kissa tashi a cikin Alkur'ani, ya ce ma annabi watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. To su cewa da yayi daga ayoyin shine wannan mummunan addu'a da ya ma Annabi Musa. Duk wayannan labarai ne na bani Isra'ila, Isra'iliyat ne kawai. Allah da ya ba mu labari, ya ba shi ilimi, ya kuma subule ko daga ilimin da Allah ya ba shi. Daɗa menene sanadiyar subulewar, Allah bai faɗe ta ba. Kama a cikin labaran bani Isra'ila, kuma a cikin duk mafi yawan abin da malaman tafsir suka cirato, duk sun kawo irin waɗannan kisoshi. Amma da ya kamata mu san cewa labaran bani Isra'ila ne ƙwarai. Wa qawluhu fa mathaluhu ka mathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. Misalin shi kamar misalin kare ne, in ka mai ɗauki ya dinga lallagi, in ka bar shi kuma ya dinga lallagi. Ikhtalafa mufassiruna fi ma'anahu, malaman tafsiri sun yi saɓani akan ma'anar me Allah ke nufi da wannan. Cikin abin da aka faɗa, an ce harshen shi ya zazzago, ya fito ya kawo ga ƙirjin shi. Da aka Ibn Kathir ya ce fa amma ala siyaq Ibn Ishaq an Salimin ibn Abi Nadr anna Bil'am indala lisanuhu ala sadri, fa tashbihuhu bil kalb fi hay'atihi fi kilta halataihi in zujira wa in turik. Da kaga sai zama kare, kamar yadda kare ke zazzalo da harshensa, to shi ma haka ya koma. Wa kadhalika hadha la yantafi'u bil maw'izati wad da'wati ila al iman wala adami, kama qala ta'ala sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum. Kaga mutumin da ya zama haka, fadakarwa ba ta masa amfani, wa'azi bai tsoratar da shi, kamar yadda Allah ce duka ɗaya ne gare su, kai masu gargaɗi ko kai masu gargaɗi ba. Kamar kuma yadda Allah ce game da munafikai istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum. To shi ma haka wannan malami ya koma. Wakila ma'anahu anna qalbal kafir wal munafiqi wad dal. Magana ta biyu game da fa mathaluhu ka mathalil kalbi shine kafiri da munafiki da batacce da'ifun farighun min al-huda, yana da rauni, sannan babu shari'a ko ƙwayar zarra a tare da shi, honko ne. Wa huwa kathirul wajib fa abbara an hadha bi hadha naqala nahwahu nuqila nahwahu an al-Hasan al-Basri. Sai zama fa mathalu ka mathalil kalbi, wato honko ne, bai da amfani. Kamar yadda kare in kai ɗauki akan shi zai dinga lallagi, haka in ka ƙyale shi ba zai hana ya ci gaba da lallagin shi ba. To haka wannan yake, bai da wani amfani. Da haka wannan misali ne na cewa bai da amfani, ba amfani tare da shi. Haka aka cira to daga Hassan al-Basri. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.